To yan uwa, alhamdulillah, ga sallah ta gabato ta salatul fitr da Allah maɗaukakin sarki ya faɗa: "Kada aflaha man tazakka wa zakara summa rabbihi fa salla, bal tu'siruna alhayata dunya", zuwa ƙarshe. A wannan yana nuna mana ƙwarai da gaske akwai wata ibada ta wannan salatul idi wanda akwai tsari da yadda malamai suka yi bayani yadda Allah subhanahu wata'ala ya tsara yadda za a yi, wanda ƙwarai da gaske akwai adabu da yawa da ake so a kiyaye. A lokaci idan ya yi, duk da aka ce yau ranar idi, ana so a yi wanka da wurwuri lokacin hantsin walaha, a fito a tafi zuwa filin idi. Ana buƙatar sanya farin kaya inda iko, sanya turare, yin asuwaki da sauran adabu da musulunci ya aje. Lalle kuma ana buƙatar idan za a tafi sallar idin nan, kada a tafi ana hirarraki, sai dai a tafi ana kabarbari, ana kabarbari, da aje ana kabarbari, a kuma dawo ana wannan gabatar da kabarbari. Daga cikin kabarbarin akwai siyagu da yawa, amma dai: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. To lalle ana so a musulmi su riƙe waɗannan kabarbari su tafi gurin idi da su, suna tafiya suna kabarbari. Kuma idan an je ba a yin wata nafila, domin ita kanta sallan ma nafila ce, sai a samu waje a zauna a saurari zuwan liman. A lokacin kuma na san mai firi huɗu ba yana gabatar da firi huɗu ba, a saurare shi, shi ma na san yana yi, kuma ya dakatar ya ɗanyi kabarbari a ansa, sannan ya ɗora da hudubobinsa na zumunci da jan hankali. Irin ɗabi'unmu da halayenmu da muka yi na cikin Ramadana, ina da kyau mu zarce da irin wayannan ɗabi'un, saboda a cikin Ramadana mun dage da karatun Alƙur'ani da sauran abubuwa na alkhairai na nafulfuli da sauransu. To lalle za a zakkarar da mu akan cewa mu ɗora akan waɗannan ɗabi'u. To haka nan dai za a ci gaba har zuwa lokacin da liman zai gabato. Idan liman ya zo filin idi, yana zuwa shi ma ba wata nafila ko wata huɗuba da zai fara gabatarwa, mubasharatan kawai abin da zai fara gabatarwa zai jagoranci sallah. Yana idar da sallah sai ya juyo ya kalli al'umma, ya kuma gabatar da wato ainihin huɗuba, ya nisa ya zakarar da mutane, ya musu nasihohi na abubuwan da Allah subhanahu wataala ya ɗora masa. To ala ta halin dai haka nan idan an gama, sai kuma wato ainihin a juyo bayan an yi addu'a a kamo hanya. Sunna idan ka tafi ta wannan hanyar, to ka dawo ta wata, ko yaya ne idan an samu sabawa. Wannan yana daga cikin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda muka faɗa, a tafi ana kabarbari, waɗancan kabarbari da muka karanta, to haka kuma a dawo ma ana wannan kabarbari din.